Akwai tanadin da nake miki. So nake ya bambance tsakaninki da waccan matar tasa. Kai ta gyaɗa, tana jinjina ƙarfin ƙaunar da Kausar ɗin take mata. Sai 1:30 sannan ta fito neman direba don ya kai ta makaranta. Sai dai babu shi. Komawa ta yi don ta ɗauko ɗaya daga makullan da ke hannunta tun da daman yanzu ta iya tuƙi. Sai dai ba inda take zuwa da kanta. Karo sukan kusan yi ya yi saurin riƙo hannunta, gani ta yi baya za ta faɗi. Harara ya maka mata yana yin gaba. Ga shi ya ƙi sakin mata hannu. Sai ma wani murza hannun yake cike da wani shauƙi da yake ɗibarsa. Sai da ya dangana da motar sai ya buɗe mata gidan gaba ta shiga sannan ya rufe ya zagaya ya shiga ya tayar. Tafiyar kurame suka yi har makarantar. Sai da ya kai ta har department ɗin da take sannan ya sa hannu ya ɗau jakarta da ke kan cinyarta. Timetable ya ɗauka ya duba lokacin tashin su sannan ya maida mata jakar kan cinyarta. Ba ta mai magana ba dai ita. Sai ma hannu ta sa za ta buɗe motar ta fita. Sai kuma ta ji ta a kulle take. Sai da ya gama danne-dannensa a waya sannan ya ɗan kalle ta ta fuske. Ya ce, ki jira idan kin gama ɗaukar darasinki na yau. Kai kawai ta gyaɗa mai sannan ya rankwafa zai buɗe mata. Baya ta ja da sauri ganin ya kwanto kanta. Hararar ta yi ya ce, meye na jin tsoro bayan ba wannan ne karon farkon ki ba? Da kallo ta bisa, duk da bata gama fahimtar maganarsa ba, amma ta ji haushin tsakin da ya ja mata. Kau da kai ta yi sannan ta fita tana tura baki. Da kallo ya bi ta yana jin wani mahaukacin kishinta yana nuƙurƙusarsa. A ransa ya ƙiyasta yanzu fa wannan wani ya riga ni shanye furar da na ɗau shekaru ina damawa. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya yi hamdala a ransa. Ko ba komai dai yanzu mallakinsa ce. 4:45 suka fito sai lokacin za su sallaci la'asar. Ita da wata wadda suke ɗan gaisawar mutunci. Sai Ummi da ta shigo bayan azahar suka nufi masallaci. Ko da suka fito sallama suka yi da Mufida abokiyar karatun nasu. Sannan suka nufi bakin gate don samun abin hawa. Hon suka ji an musu sai Ummi ta juya da sauri ta riƙe hannun Maryam cikin ƙasa da murya ta ce, ga Yaya Malik nan a bayanmu. Ƙin juyowa ta yi tana son ƙwace hannunta daga na Ummi. Amma ita ma sai ta ƙi tana Allah-Allah Maryam ɗin kar ta ja musu bala'insa. Sake hon ɗin ya yi yana kallon su fuskarsa kamar hadari. Dole ba don Maryam ɗin ta so ba suka shiga motar ya nufi gida da su. Washegari aka yi taron sunan da ya aje tarihi. Domin gayyar da Mama da Abba ba su yi a bikin yaransu ba ita suka yi a taron sunan. Inda yarinya ta ci sunan Khadija. Mamar Kausar ɗin kenan da ta rasu tun tana yarinya. Amma suna mata laƙani da Sultana. Maryam da Ummi kam sun sha kyau sosai suka sake da 'yan uwan mai jego tamkar daman ƙawaye ne. A nan wata Latifa ta nuna soyayyar ƙawancenta da Maryam da Ummi ɗin. Laura da Safina ko ƙeyarsu ba a gani ba. Domin ita Safina tana taya Laura kishi ne. Haka kuma tsawon lokacin da suka zo ba ta je ko da ƙofar ɗakin mai jegon ba, balle ta mata Allah ya raya. Da Mama ta yi mata magana ma kamar ta zage ta. Don rashin kunya ta mata sosai har tana faɗin ai kin san Laura tana son Ahmad. Don me za ki ba da goyon bayan ya auri wata can daban? In ban da rashin imani kuma ki ce wai na je na mata sannu da jiki. Ko ya wannan jinjira? Kenan ba kya taya 'yar uwar mijinki kishi ita da 'yarta? To ni dai ina taya ƙawata kuma 'yar uwata kishi ehe babu inda za ni. A lokacin Mama kamar ta rufe Safina da duka, amma sai kawai ta kau da kai domin ita mace ce mai gudun magana. Ta san tana yin wani abun za a ce saboda Mairoji take ƙin Safina. Dole ta sa wa ranta haƙuri ta bi yaran nata da addu'a. Sati guda kenan da zuwansa amma kullum ya mai da kansa direbanta. Shi ke kai ta ya ɗauko ta. Tun Safina ba ta kula ba har ta zo ta gane. Ranar kam sun ga ruwan hauka kwando-kwando, don sai da Malik ya kwakwaɗa mata mari kafin ta nutsu. Watansu ɗaya da zuwa ya fara shirin komawa, sai dai ya ce kuma da Maryam za su koma. Da fari Mama ta so hanawa don gani take babu abin da za ta tsinta a zamansu sai takura, tunda duk sun girme mata. Ta san kuma a yanda Maryam ɗin take da zurfin ciki ba lallai idan sun mata wani abun ba ta iya faɗa. Abba ne ta yi magana dole ya sa Maman ta haƙura ta fara mata shiri na musamman. Ga ɓangaren Kausar da take tsima ta da wasu kayayyaki. Sannan Inna Yakula ma ta zo garin da kayayyakinta. Haka suka sa ta a gaba da gyararraki na ciki da na waje. Wani abun ma idan aka ba ta ba ta sha, sai ta faki idonsu ta ɓoye idan ta samu sarari ta zubar. Ranar Laraba ya kama washegari za su tafi. Tana kicin ita da Mama suna suyar cincin da ta ce tana son za ta tafi da shi.
Shigowa ya da sallama, firiza ya buɗe ya ɗau gorar ruwa ya juya zai fita. Kamar an ce ta ɗago, karaf suka haɗa ido. Alama ya mata a kan ta taso ta biyo sa. Maƙe kafaɗa ta tana tura baki. Ganin haka ya sa shi yin gyaran murya ya ce, "Mama, a kawo min wannan kayan fulawar a haɗan da shayi da wani abin da ya mara nauyi." Yana gama faɗa ya fice yana mata kallon zan kama ki ne. Kallon Maryam ɗin mama ta ce, "Tashi to, haɗa ki wanke hannunki ki haɗa mai abin da yake so. Allah ina ƙara tunasar da ke ki yi wa mijinki biyayya, kina kula da duk wani abu da yake so da wanda baya so. Ina takaicin na ga mace bata damu da sha'anin mijinta ba, walau ɓangaren cima ko ɓangaren mu'amala. Kar ki zama irin waɗannan matan don Allah dota, ki zamana ko kallon ki yayi kin fahimci mai yake nufi. Yanzu kusan 1 saura na rana, amma a ce tun karin safe baki kuma kulawa da me mijinki ke buƙata ba, ko yana ɗan sha'awar cin wani abun haka mara nauyi, kamar yadda ya buƙata. Ke ma fa kin sani ɗan ƙwallo ne, ko kaɗan ba sa rabo da ciye-ciye. Don Allah ki kula kin ji, ba na son ina yawan shiga sabgar ku ne kar a ga wautata. Amma yau kin sa ni dole na yi magana." Kanta yana ƙasa haka ta tashi ta haɗa mai duk abin da ta san yana so. Ta ɗaura shi saman tire sannan ta nufi ɓangaren su. Daidai lokacin Sakina da Laura sun taho kenan. Sun ganta amma ita bata gansu ba, don hankalinta na kan maganganun Mama. Hankaɗe ta da aka yi shi ya sa ta dawowa hankalinta, gaba ɗaya kayan hannunta sun tarwatse a ƙasa. Hatta flask ɗin shayin ya fashe, komai dai ya gama bajewa a kan tiles. Ɗago idonta ta yi ta kalle su da murmushi a kan fuskarsa, ta buɗe baki za ta yi magana aka riga ta da faɗin, "Ɓace wa mutane da gani, kina tafe kai a sama kamar na ɗan tayin raƙuma. Ba dole ki zubar wa mutum abinci ba, ke komai ba kya yi cikin kula." Sumsum ta wuce tana jin hawaye na cika mata idonta. Ta wutsiyar ido ya kalli Sakina yadda take wani ƙayataccen murmushi. Kai ya ɗauke yana kallon bayan Maryam da take shiga kwarido ɗin da zai kai ta ɗakin Mama. Da gani ka san kuka take. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya kalli Laura cikin tsare gida ya ce, "Ki haɗa kayan yau ɗin nan ba sai gobe ba. Ki koma rigar na Ma'u. Na ba ki awa 1 ki gama duk wani shirin ki ki tafi. Idan na kuma shigowa na ganki tabbas za ki tafi da karyayyun ƙafafu, wawiya kawai ballagaza." Sumsum ita ma ta wuce tana gunguni. Tana faɗin babu wanda ya isa ya kora ta. Don ta zo kenan sai dai a zo batun aurenta da Yaya Ahmad. Amma ita da riga sai ziyara idan ta yi aure. Dawo da kallonsa ya kan Sakina da ta saki baki tana kallonsa. Gyara tsayuwa ya ce, "Me da me a cikin kwanukan da suka zube?" Kallon kayan da ke yashe a ƙasa ta yi tana taɓa baki ta ce, "Kamar haɗin coleslaw, sai shawarma guda biyu, sai cincin da kek guda biyu shi ma, sai wannan shayin na cikin flask." Kai ya gyaɗa ya ce, "To irinsu nake son ki shiga kicin ki min nan da minti 30. Tun uwarki bata samu cikin babban ɗanta ba, nake numfashi a doron ƙasa, don haka da wayona da hankalina, na ga mai kika mata ai. Don haka ki je ki min irin shi tun da kun zubar da wanda ta min. Idan kuma baki yi ba ki tabbata babu ke babu komawa Spain. Daɗin daɗawar ma sati na sama za mu wuce London. Idan kina son zuwa maza shiga kicin." A nan ya bar ta da sakakken baki tana mai kallon mamaki. Wai daman zai iya yi mata haka akan wannan banzar? Kwafa ta yi sannan ta shigewarta don babu wani madafi da za ta shiga yanzu. Don duk cikin abin da ya lissafa babu wanda ta iya. Shi kuwa Malik ɗakin Mama ya wuce, a kan gado ya same ta ta yi rubda ciki tana sakin ajiyar zuciya. Da alama ta yi kuka ta gaji. A hankali ya ƙarasa ya ɗan rankwafa a kanta kaɗan. Jin ɗumin numfashi ya sa ta juyowa da sauri daidai shi kuma ya mata rumfa kenan. Kawar da kai ta yi jikinta na karkarwa. Ganin haka ya sa shi sakar mata nauyinsa gaba ɗaya. Ƙara ta saka tana sa hannuwanta tana ture shi. Sai da ya jigata ta sannan ya ɗan ɗaga kaɗan yana kallon idonta da ya kuma tara ƙwalla. Sai bakin da ta turo mai tana son masa tsiwa. Ido ya lumshe sannan a hankali ya ce, "Wato ke ga ki 'yar gwal ko? Ba a isa a miki faɗa ba sai ki hau kuka. To me kike kallo har kika zubar min da abinci bayan na faɗa miki yunwa nake ji?" Baki ta kuma turawa tana son magana amma ta kasa sai jan numfashi da take. Ɗan kaɗan-kaɗan yake sakar mata nauyinsa. Kallon bakin ya kuma yi sannan ya ɗan lashi lips ɗinsa ya ce, "Oh, na tuna. Kallo na kike yi sanda nake shigowa ko? Ai na san idan ba ni kika kalla ba babu yanda za a yi ki yi ɓari haka kawai." Sai lokacin ta samu damar magana don ya ɗan ɗaga ta kaɗan. Cikin sakarci ta ce, "Ba ita ce ba ta ture ni, kai kuma ka min faɗa a gabanta kuma hakan raini zai ja min fa." Gira ya ɗaga ya ce, "Au haba, su raini manya.
To ai ni ban ga sanda ta ture ki ɗin ba, na san dai na shigo ne na kama ki kina kallo na. Mutsu-mutsu ta fara ji tana jan zip ɗin gaban rigarta. Hannunsa ta riƙe tana masa kallon me za ka min. Hararar ta yayi ya ce, ke da Allah saken hannu, ɗazu da kika zubar da kayan nan na ga wani cincin ya faɗa rigarki. Ɗauke su zan yi, kuma don wallahi raina ya biya. Tunda wanda aka ɗeban ban ci ba aka zubar. Bata ankara ba har ya cire kusan rabin zip ɗin. Kusan rabin breast ɗinta na waje. Yawu ya haɗiya sannan ya ce, ke ma kina saka wannan rigar nonon ta ƙari ko? To ba na son irin ta, kar ki kuma sawa. Kina saka normal wadda ba za ta miki ciko ba, ba na son irin wannan. Ya ƙarasa faɗa hannunsa na laluben inda rigar nonon take ya cire. Numfashi ta ja tana wani zillewa jin hannunsa a kan nipple ɗinta. Idonta ta zaro tana kallonsa, tuni ƙwalla ta samu damar gangarowa. Cikin muryar kuka ta ce, ka bari don Allah, wallahi ni ba na saka bireziya, ban taɓa sawa ba. Ka daina taɓa min don Allah. Ta ƙarasa faɗa tare da janye hannunsa daga kan ƙirjinta. Sai lokacin ya ga ashe ya gama ɓararrajewa ma a kanta. Tashi ya yi da sauri yana ɗaure fuska cikin tsare gida ya ce, to kin kyauta wa kanki, na zata ke ma kina saka kayan ciko ne. Kuma kin san da haka amma kike wa mutane yawo babu hijabi. Haka kike famar yawo gandar-gandar masu hidimar gidan duk suna kallon ki ko? Kin kyauta. Na kuma ganin ki babu babban mayafi ko hijabi ranki sai ya ɓaci. Har ya miƙe kuma sai ya yi saurin komawa ya zauna yana sakin tsaki. Shi kaɗai sai mita yake, aikin wofi kawai, da alwalata na fito amma yanzu kin wani jaza wa mutum kama ruwa da sake alwala. Yarinya sai shegiyar jaraba, babu damar a raɓe ta sai ta ɗora wa mutum aiki. Tana jin sa amma da yake hanyar tsira take nema sai bata masa magana ba. Har ya gama masifarsa ya shiga ban ɗakin Mama ya gyara jikinsa. Sannan ya ɗauro alwala ya fice bai ko kuma kallon inda take ba. Ita ma yana fita ta miƙe ta shiga ban ɗakin. Kama ruwa ta yi sannan ta ɗauro alwala ta zo ta yi sallar azahar da take shirin wucewa. Rikicin Sakuwan da Sakina sai da Abba ya sa baki, sannan ya haƙura da batun shiga kicin. Amma a hakan yana ƙiyasta yadda zai ci ubanta idan suka koma can ɗin. Maryam kuwa, da dare ya yi sai ta ƙi komawa ɓangaren su, a nan wajen Mama ta yi zamanta ta ce nan za ta kwana. Ita ma Maman ba ta hana ta ba, amma kusan kwana suka yi suna hira. Inda rabinta duk jan hankali ne Maman take mata a kan rayuwar da za ta shiga, da kuma ƙarfafa mata gwiwa haɗi da ba ta shawarwarin da ya dace. Washegari kuwa suka ɗaga, inda ba haka Sakina ta so ba, domin tun a cikin jirgin ta fara nuna halin. Kasancewar Maryam na da tsoron hawa jirgi sai kujerarta ya zama kusa da ta Malik ɗin ne. Maryam na da tsoron hawa jirgi sai kujerarta ya zama kusa da ta Malik ɗin ne, don ma suna VIP ne. To da suka zauna sai Maryam ɗin ta kwantar da kanta a kan dantsen hannunsa, shi kuma yana ɗan shafa kanta a hankali cike da kulawa. Ganin haka ya sa Sakina ta nemi lalle Maryam sai ta tashi ta ba ta wajen. Ba don Malik ya mata jan ido ba da sai ta kunyata shi. Ko da suka isa ɓangaren sanan Maryam ta sauka. Shi ma kuwan Sakina ta buga ƙasa ta ce bai isa ba. Ai ita ce uwar gida, dole ita ke da damar zama a ɓangaren sa ba Maryam ba. To da yake ma yana shirye-shiryen komawa London, sai bai bi ta kanta ba. Sabgogin gabansa ma sun ishe sa. Ganin hakan sai ta rasa me za ta wa Maryam ɗin don ta huce. Saniya ita ce babbar ƙawarta, ita ta nemi ta ba ta shawara a kan hakan. Ita ma dai ba ta ba ta shawarar da ta wuce su kashe Maryam ɗin ba, ko su zuba mata ruwan batir, amma sai Sakina ta nuna ba ta gamsu da hakan ba. Sai dai ta bar abin a ranta akan duk randa Ketu ya dawo daga tafiyar da ya yi za su tattauna batun. Cikin kwana kaɗan ya gama musu komai, har processing na makarantar da Maryam za ta fara sai da ya mata. Kwanansu 4 da zuwa Ketu ya zo gidan, lokacin Malik yana Liberia. Shugaban ƙasa ya gayyace shi cin abincin dare. Sakina kam ta ji daɗin ganinsa, nan ta faɗa masa duk abin da ke damunta, da kuma ƙudurin da ta yanke. Kai ya jinjina sannan ya ce, ko zan iya ganin yarinyar? Tana gidan nan amma ba lallai ka ganta ba, don kamar matar limami haka take ƙunshewa a ɗaki. Rabon da na ganta tun jiya da yamma, sai dai ka bari zuwa dare sai a yi duk abin da ya kamata a yi. Tun da Malik ɗin ba yau zai dawo ba na sani sai gobe. Kai ya kuma gyaɗawa sannan ya mata sallama ya tafi. Bayan ya ajiye mata abin da ya zo mata da shi a matsayin tsaraba. Duk wani abu da take da buƙata, Malik ya ajiye mata. Ba ta da matsalar komai, ga kayan da Mama ta haɗa mata na kayan fulawa. Sai ya zamana ba kasafai take fitowa ba daga ɗakin.
Tunda ba abin da za ta buƙata. Sai dai da Malik zai tafi ne ma ya shigo yake ce mata idan zaman ya ishe ta tana iya fita. Akwai direba zai kai ta duk inda take so amma kar ta kai dare. Bayan magariba kuwa ta gama shirinta ta fito sai dai babu kowa a gidan. A yanda ta ji ya yi tsit. Tana fitowa kuwan ta ga direba. Ɗaukar ta yi ya zagaya da ita duk wuraren shan iska. Ba ita ta dawo ba sai 11 saura. A gajiye ta shigo gidan. Tana shiga ɗaki ta wuce banɗaki ta watsa ruwa ta yi alwala sannan ta fito ta gabatar da sallar isha'i da kuma shafa'i da wuturi. Ledar da ta shigo da ita ta ɗauko ta zauna a kan sofa ta buɗe ta, pizza ne mai rai da lafiya. Sai tashin ƙamshi yake. Bismillah ta yi ta fara ci tana lumshe ido don ita duk wani kayan kwaɗayi na dangin fulawa tana maraba da shi. Sai da ta gama ta wanko bakinta da hannunta sannan ta haura gadon tana addu'ar kwanciya barci. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa bacci ya yi awon gaba da ita. Ketu da tun shigowarta yana maɓoyarsa sai yanzu ya samu damar fitowa yana sauke nannauyar ajiyar zuciya. Gaba ɗaya ta gama tafiya da shi. Yanayin jikinta ma kaɗai idan ka yawaita kalla sai ya iya sawa ka ji ka gamsu. Balle kuma a ce an shiga jikinta. Miƙa ya yi yana jin wani mahaukacin feeling na ɗaukarsa. Baki ya ɗan lashe sannan ya fito da wayarsa ya yi wa Sakina flashing. Minti 2 sai ga ta ta shigo ɗakin. Kallon Maryam da ke sharar baccinta ta yi ta saki murmushin mugunta tana ƙara jin sabuwar tsanarta na kuma ninkuwa a ranta. Hannun Ketu ta kamo sai da suka zo falo sannan ta kira Malik a waya. Yana ɗagawa bata saurari mai zai ce ba ta fashe mai da kukan ƙarya. Hankali tashe yake tambayar ta mai ya faru. Cikin muryar kukan da ta aro ta ce kira mun shiga uku Malik. Mun shiga uku, daman yarinyar nan bata bar banzan halinta na neman maza ba. Malik, yau na ga abin da ya fi ƙarfin idona. Maza maza ka dawo gida ko zuwa gobe ne, wallahi ba zan iya zama da turƙeƙiyar fasika a waje ɗaya ba. Ba za ta jaza min azaba ba ina zaman lafiya da aurena ba. Yarinyar nan ta gama cutar mu. Kansa ne yake mai wani mahaukacin juyi ga wani baƙon kishin Maryam ɗin da ya tokare mai maƙoshi. Da ƙyar murya a shaƙe ya ce ina hanya gobe insha Allah, kar ki yi mata magana ban son tashin hankali ki bar ta kawai. Amsa masa ta yi da to. Sannan ta kashe wayar tana sakin dariya. Rungumo ta Ketu ya yi ta baya yana laluben ƙirjinta. Ido ta lumshe ta ce yau ka bani idea ɗin da na kasa samo wa kaina. Don haka yau kwana za mu yi kana girbi, mu je yau sai ka gaji don kanka. Tun kafin ta ƙarasa maganar ya tura ta kan kujera daman a cike yake da wutar fitina. Rigar baccin jikinta ya zame sannan ya fara aika mata da zazzafan wasa. Sai da ya kai ta maƙura sannan ya ɗauko joystick ɗin roba wani mai masifar girma da tsayi. Wani mai ya shafa wa abin mai yauƙi sannan ya fara tura mata shi. Tuni suka kusan haukata kansu da shirme. Sosai yake aika mata da kayan roba. Sai da ya tabbatar ta samu gamsuwa sannan ya kifa ta ya bi ta ta anus. Daman can shi bai taɓa bin ta ta gabanta ba, sai dai ta bayanta. Idan tana buƙatar a mata ta gabanta ne yake amfani da kayan roba. Tun wajen 12 saura sai uku da wani abun sannan suka samu nutsuwa. Sai dai kuma shi Ketu ɗin ko kaɗan bai ji ya yi satisfying ba. Don feeling ɗinsa na yau a kan Maryam ya tashi ba kan Sakina ba. Amma da ya tuna gobe zai aiwatar da ƙudurinsa sai ya danne abin ya bar sa a ransa. Ɗaki Sakinan suka shiga suka yi wanka sannan suka bi lafiyar gado. Shi kuwa Malik bayan sun gama waya da Sakina, Ahmad ya kira ya faɗa masa komai. Shiru Ahmad ya yi yana nazarin abin sai can ya ce shawara ɗaya ita ce, ka haɗa shimfiɗa da matarka kawai, a nan ne za ka kore duk wani banzan zargi da kake mata. Da wannan shawarar suka rabu. Washegari wajen 9 sai ta ji sha'awar fitowa falon ta ɗan sha iskar gidan. Doguwar riga ce 'yar Dubai a jikinta sai bata saka hijabi ba don ta san iya su kaɗai ne a gidan. Ɗankwalin rigar sai ta ɗaura gashinta da shi. Tana tafe tana waya da Anty Huda da take faɗa mata ta haihu daren jiya. Ta samu ɗa namiji. Murna ce fal a ranta sai hakan ya bayyana a kan fuskarta. Ba ta kula da akwai mutum a kan dining ba sai da ta zauna kan kujera sannan tana ɗago kai suka haɗa ido. Saurin yin sallama suka yi da Huda ta yi saurin miƙewa tana kallon sa. Shigowar Sakina ya sa ta mai da kallonta kanta tana mata kallon waye wannan. Kallonta ita ma Sakinan ta yi ta ɗauke kai sannan ta ce baki iya gaisuwa ba ne? To wannan shi ne babban aminin Malik ya zo ne zai yi breakfast a maimakon ki zo ki gaida shi sai ki zuba wa mutane ido ko? Baki Maryam ɗin ta taɓe tana watsa wa Ketu wani kallon raini da ƙasƙanci.
Sannan ta ɗan ja ƙaramin tsaki don kallonsa ya yi yawa, ko da bai san ita matar aure ba ce ai ya san dai ita ba muharramarsa ba ce. A ƙasan maƙoshi ta ce, "Ina kwana?" Murmushi ya yi yana shafa sajensa da kan lips ɗinsa. A hankali yanda Sakina ba za ta gane ba ya matsa ƙafafuwansa, don yallaɓiyarsa har ta fara gyara kintsi. Kamar bai wani damu ba ya ɗan taɓa baki ya ce, "Lafiya lau mai kyau, ya kike, ya jin daɗi?" Ƙaramin tsaki ta kuma yi ta ce, "Lau." Ita ma Sakinar tsaki ta ja, don ta ji haushin yadda Ketu ɗin ya wani bi ta da doguwar gaisuwa. Dawowa ta yi ta zauna a kan kujerar da take fuskantar ƙofar shigowa. Ita kuma Maryam ta ba wa ƙofar baya. Lokaci zuwa lokaci tana duba agogon hannunta. Can kuma kamar wadda aka mintsina ta fara matsar ƙwalla ta ce, "Yanzu Maryam halin da kika ɗauko wa kanki kenan? Wannan ai ba tarbiyyar mama ba ce. Me yasa za ki ɓata wayonki bayan kowa yana miki kallon mai hankali? Don Allah 'yar uwata ki daina wannan halin kin ji, wallahi ko kaɗan ba na jin daɗin hakan." Ita Maryam ta yi zaton a kan ƙin gaida Ketu ne da bata yi ba tun farko da ta shigo, da kuma tsakin da ta ja masa. A hankali ta ce, "Ki yi haƙuri Anty Sakina, hakan ba za ta kuma faruwa ba insha Allah. Ban yi zaton ganin mu." Ganin za ta kwafsa mata ta yi saurin cewa, "Babu komai ƙanwata. In dai za ki gyara ai ba ki da matsala da kowa. Ko shi Malik na san zai ji daɗin gyarawar taki, Allah dai ya sa mu dace. Amma wannan ai ba hali ne mai kyau ba da kika ɗauka." Duk da ba ta fahimci maganar tata ba sai ta bi ta a yanda take so ta ji. Insha Allah haka ne, ba za ta kuma faruwa ba. Ya ɗan jima a jikin ƙofar kafin ya ida shigowa da sallama ɗauke a bakinsa. Yana jin wani mugun ɗaci a kan harshensa. Sosai ransa yake a ɓace, wato ta ma san me ta aikata kenan har take cewa ba za ta kuma ba. Ai dama Hausawa sun ce aikin banza wai ladabin karuwa a gaban mahukunci. Uhum. Ya sauke wani numfashi sannan ya wuce bai ko kalli kowaccensu ba da suke famar jera mai sannu da zuwa. Da murmushi Ketu da Sakina suka bi sa. Sannan ta ɗan kalli Maryam da ta yi kasake tana tunanin mai aka mai ya shigo musu da fuskar shanu. Muryar Sakina ce ta katse mata tunani inda ta ce, "Ki je mana, kin san jiya ya fita daga ɗakina, yau ke ce za ki karɓe su ai. Kuma ya dawo babu wani tarairaya, maza tashi, ni yanzu tsakanina da ke ai sai dai in ɗora ki a hanyar daidai. Don na gane ke ɗin abokiyar zama ce. So nake mu yi zama kamar na ya da ƙanwa, kin ji?" Kai ta gyaɗa tana jin daɗin yadda Sakinan ta sauya kamar ba ita ba. Da sallama ta shiga ɗakin, a bakin gado ta same shi a zaune ya dafa kansa da ke mai barazanar tarwatsewa. Zama ta yi kusa da shi ta kamo hannunsa. Da sauri ya rintse idonsa yana son danne fushin da ke taso mai. A hankali ya buɗe idon ya sauke a kanta sannan ya kuma maidawa ya rufe. Ganin haka ya sa ta tashi ta shige banɗaki, ruwa ta haɗa masa mai ɗan ɗumi bayan ta zuba duk wani nau'in kayan ƙamshi na wanka. Fitowa ta yi a nan ta kuma samun sa dai inda ta bar sa. Maɓallin rigarsa ta fara cire mai sannan ta cire a hankali kamar mai taɓa ƙwai. Ta cikin ita ma ta cire. Ta bar sa da singlet, baya ta matsa shi kuwa ya yi mata nuni da belt ɗin wandonsa. Yana son yana iya ƙarshen rashin kunyarta. Sannan ya raya a ransa cewa lallai ta saba da maza tunda har ta iya zuwa ta cire mai riga. Kai ta sunkuyar don gaskiya ba za ta iya cire mai wando ba, duk da ta san akwai ɗan ciki. Tashi ya da kansa ya cire ya rage ya bar ɗan cikin. Banɗakin ya wuce bayan ya sa wa ƙofar ɗakin key. Ya ɗau tsawon lokaci don sai da ya gama zazzagewa kafin ya yi wanka ya ɗauro alwala. Yana fitowa ya kalle ta cike da jin haushinta ya ce, "Shiga ki yi wanka ki haɗo da alwala ki zo ki same ni." Baki ta tura ta ce, "Ni fa ban daɗe da yin wanka ba kuma ni na yi walhata tun ɗazu." Harara ya maka mata cikin kaushin murya ya ce, "Wai ina wasa da ke ne?" Da sauri ta shige ganin ya taso mata kamar zai buge ta. Wayarta da ta ajiye kan bedside ta ɗauka jin alamar shigowar saƙo. Gabansa ne ya faɗi ganin abin da ke ciki. Nan da nan wani wutar ɓacin rai ya kuma turnuƙe sa. Kuma karanta saƙon ya yi a fili don ya tabbatar wa kansa da abin da ke ciki. Rabin raina, yau kin san ranar mu ce, kin dai tabbatar ba yau wannan sanƙaman mijin naki zai dawo ba ko? Don ina son yau na kwan ina sukuwa a kanki. Yauwa ki fa goge saƙon kamar yadda kika saba saboda ɓacin rana. Kai ya dafe yana jin yau kawai ya karɓi abin da maza da dama suke karɓewa daga matar da yake ikirarin tashi ce. Daidai lokacin ta fito daga wanka. Da kansa ya buɗe sif ya ɗauko mata wata baƙar abaya da hijabi. Duk sanda yake ya danne fushinsa yana ta ambaton sunan Allah a ransa. Sai da suka gabatar da sallar nafila sannan ya kama kanta ya yi addu'ar da Annabi ya umarci duk wanda yake da sabon aure ko sabon abin hawa to ya yi don neman alkhairinsa.
Yana shafawa ta koma bakin gado ta takure don so take ta fita shi kuma ga shi ya tsare gida. Babu alamun wasa. A hankali ya taso yana jin wata 'yar kasala tana ɗibarsa. Zama ya a bakin gadon kusa da ita ya zare hijab ɗin. Miƙar da ita ya yi sama da rigar. Tuni ta rintsa ido don gaba ɗaya ta fara tsorata da shi. Arba ya da santala-santalan cinyoyinta cikakku wanda suka haɗe da ƙugunta. A hankali ya sauke idonsa a kan shafaffen cikinta da ya ba da wani irin sexy shape da figure na jikinta. Lumshe idonsa ya yi ita ma hakan a hankali ya ce, "Ki buɗe idanuwanki." Ƙin buɗewa ta yi tana kuma rintsa idon. "Ba ni," ya ɗan lashe ya ce, "Alright, you asked for it ne yarinya." Kan ta ankara ya yi ƙasa da pant ɗinta. Nan ya yi arba da jikinta da ya sha shebin sai ƙamshi yake. Ido ya lumshe cikin rawar jiki ya janye rigar gaba ɗaya ya janyo ta ta faɗo kansa. To masu saurare, bari mu dakata.